Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. ‘Yan uwana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa wannan lokaci. Barka da zuwa wannan tashar tamu mai albarka. Barka da kasancewa da mu a wannan lokaci. Idan kai baƙo ne a wannan tashar tamu mai albarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a duk sanda muka ɗaura. To ‘yan uwana maza da mata, a yau ina ɗauke da wani haɗi na musamman. Wannan haɗin mace za ta iya sha, namiji zai iya sha, duka dai na ma'aurata ne abun. Wannan haɗin yana da matuƙar inganci kamar yadda kuke gani akan screen ɗinku. Abubuwan da suke taho muku abubuwa ne masu daɗi, sannan kuma yana da matuƙar inganci wajen saduwa. Namiji zai iya sha, mace za ta iya sha. Ita mace zai ƙara mata ni'ima da daɗi, shi kuma namiji zai ƙara masa ƙarfi sannan kuma da ruwan maniyyi. Wannan haɗin da kuke gani akan platform ɗinku ba wani haɗi ba ne mai wahala, haɗi ne mai sauƙi sannan kuma mai matuƙar inganci. Kada ku manta, ni ce sister taku har kullum, Sister Mimi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. To ‘yan uwana, a yau kamar yadda kuke gani, wannan haɗin da na taho muku da shi haɗi ne mai sauƙi, sannan duk wanda ya sha haɗin nan zai san cewa ya sha haɗi. Mutum ya kasance da lafiyarsa ya sha wannan haɗin, ya san cewa ya sha haɗi. Wasu za su ce sun sha haɗi bai yi ba ko wani abu. To ‘yar uwata, idan ke mace ce kina da matsala, yawanci idan mace tana ɗauke da infections da yawan tension, ko da ta yi wani abun bai cika tasiri ba. So an fi son mace ko da baki da wata infection, idan zaki sha wani abu kada ki sa wa kanki tension. Shi wannan tension yakan ɗauke sha'awar mace kwata-kwata. To ‘yar uwata, wannan abubuwa zaki samu shi carrot, sannan shi ayaba, sannan kuma da milk, madara ta ruwa ko yogurt. Duk wacce kika samu zaki amfani da ita, sannan kuma kin samu a ɗiga mata zuma kaɗan a cikinta. ‘Yar uwata, abubuwan da na lissafa su zaki haɗa. Zaki haɗa carrot ki grating ɗinsa, sannan ki haɗa da shi banana ɗin, kamar zaki yi juice, sannan sai ki haɗa da wannan milk ɗin. Milk ɗin ya kasance shine ruwan da zaki blending ɗin. Ki juya milk ɗin a madadin ruwan da zaki sa a blender ki blending. So idan kika sa milk ɗin kika blending, ‘yar uwata, sai ki zo ki sa zuma a ciki. Idan kika sa zuma cokali 2, idan kuma kina so ya miki ƙarfi sannan ya ƙara miki inganci, akan daka citta kaɗan kaɗan, ba da yawa ba, citta kaɗan da kanamfari kaɗan ake sawa a ciki. ‘Yar uwata, na gaya miki ne ni yadda nake shan nawa, nakan haɗa da citta kaɗan sannan da kanamfari. So ya danganta da yadda mutum zai sha, amma duka aikin su ɗaya ne. ‘Yar uwata, ki sha sannan ki ba oga ya sha. Kada ku manta ku riƙa danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a duk sanda muka ɗaura. Da fatan kuma za ku amfanu da wannan haɗin mai matuƙar inganci. Na gode.